لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na aikin hajji wanda ya zo muku daga nan Al'umma TV a garin Gusau, jihar Zamfara. Kamar dai kullun, wannan shiri, wannan shine karo na uku da muke tattaunawa da babban malaminmu a Sheikh Dr. Abdullahi Maharazu Talata Mafara, tsohon kwamishinan lamuran addini na jihar Zamfara, kuma shi ne wanda yake jagoranta na wannan shiri a daidai wannan lokaci domin yi muku bayanai da kuma wato ba da shawarwari game da abin da ya shahi aikin hajji na wannan shekara. A cikin shirin, kamar da muka ya gabata can baya, mun ji malam ya ɗauko bayanai game da abin da ya shahi har mata wannan aikin hajji, kuma mun ji akwai sauran bayanai da malam ya kamata ya ma masu saurare ko masu kallonmu, kuma lokacin ya muna halin nashi. Akramakallah, muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri kamar kullum. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na akramakallah, cikin shirin da ya gabata, maniyyata ko kuma masu kallo za su zo su ji ƙarshen bayanai game da abin da ya shahi wato ita rukuni na aikin hajji na farko da muka fara da kuma sunnoni da ka ɗauko kana bayani a kai. Za mu so mu ji ƙarin bayani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. Yan uwa masu kallon mu da kuma sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala kuma da ya sake dawo da mu wannan satin don ci gaba da bayanai gurgudun abin da muke iyawa ga abin da ya shafi wannan ibada mai girma, ibadatul hajj. Kuma ai in baka manta ba, a satin da ya gabata mu yi magana ne akan rukunan hajji, adadin su duka. Kuma yana da kyau a riƙa maimaita don a riƙa haddacewa. Muka ce rukunan hajji guda huɗu.
Guda huɗu ne, na.
Na farko akwai harama da hajjin kansa.
Akwai dawafi.
Shine abin da harama shine niyyar da mutum yake kullawa a zuciyarsa lokacin da zai shiga aikin hajji, wadda kuma zai yi ta a wurin da aka ambata masa yayi. Sannan akwai dawafi, akwai kuma sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, sannan akwai tsayuwar Arfa. To wa'annan su ne guda huɗu. Sai muka ɗauko ɗaya muke magana a kansa, shine harama da hajji.
Harama.
Muka bar inda ake harama da hajji cewa a miƙati za a yi, wanda ya zo Madina ya miƙe harama da hajjinsa daga Zulhulaifa, da dai sauran bayanan da muka yi. To inda muka tsaya ne abubuwan da aka ce mutum ya yi sauna wanda ya harama da hajji kada ya yi, wanda su ne mu ambata ba. Wannan shine abin da za mu kammala. Ka yi wanka, ka cire kumba, ka shafa turare, duk wannan kaman ka yi harama. Ka zo ka ɗaura tufafin ka farare guda biyu, ka zo ka yi sallah raka'a biyu ko sallah farilla a Zulhulaifa, kuma ka yi harama, ka yi talbiya. To wannan ka kammala duk abin da ake buƙata na harama da hajji. Innamal a'malu binniyat.
Binniyat.
Dole duk aiki da mutum zai na ibada sai ya kudurta zuciyarsa. Don haka kudurtar da kace labbaik Allahumma labbaik hajjan, ko labbaik Allahumma labbaik umratan, ko labbaik Allahumma hajjin wa umra, to wannan shine niyya din.
hajjin
Bakinka ya faɗi wannan kuma zuciyarka ta kudurta. Muka ce to akwai abubuwan da an ka ce kai saunin kada ka yi su.
Don in ka yi wani lokaci rago ma da zai hau kan mutum. Muka ce na ɗaya farko akwai rufe kansa da wani abu. Ita mace tana harama ne ga duk tufafin ta ga dama. Ba shar'anta mace sai ta yi farin tufafi ta sa ba, ta yi farin wando da farar riga, a'a. Shi namiji ne da aka sa, aka ce sa gyautu, amma atamfa gare ki ko leshi ko wani abu, in dai sutura ce da shari'a ta yarda da ita wadda ke rufe jikinki gaba ɗaya, wallahi alhamdu. Amma ba ta rufe fuskarta ba, ta sa tafi abin nan kuma safar hannu. Haka za ta bar su da fuskarta da kuma tafukanta. Malamai suka rangwame cewa amma in ta ga maza sun yi yawa a wuri, kuma kila ga ta da kyakkyawar fuska, ba laifi ta ɗan sa wani abu ta ɗan rufe haka fuskar, in ta wuri kuma sai ta cire. Amma shi namiji wajibi ne ya saunar wa'annan abubuwa. Na farko, kada rufe kansa, ko da hulla, ko da rawani, ko da wani kyalle, ko da haramin nashi, kada rufe kansa. Idan mutum da gangan ya ɗauki hulla ya sa bayan ya yi harama da hajji bai sauke ba, ko ya ɗauki kyalle ya ɗaura rufe kansa ko wani abu, to ya yi kuskure, kuma sai a yi masa hukunci akan kuskuren da ya yi. Amma inda mantuwa ne, yana ciki ya manta sai ya rufe kansa, da ya tuna kawai sai ya cire, shikenan. Manzo Allah ce: "Jawaza li ummati khata'un wa nisyanu wa mastukrihu alayhi." In mutum ya mantuwa ya abu, an yafe masa. Jawaza li ummati an hada. Sannan kada mutum ya cire gashinsa. Bayan kar ka rufe kanka in ka yi harama da hajji, kuma kada ka cire gashi, ko gashin hammata, ko gashin gabanka, ko kuma gashin kai, ko gashin gemu, kar mutum ya cire shi. Sannan kada ya yanke kumba, kada ya yanke akaifa, sannan kada ya shafa turare, sannan kuma kada ya ɗaura kifa ya kewayen tuwa. Waɗannan abubuwa guda biyar kan mutum ya kuskura ya ce ya yi ɗaya daga ciki, ko ya rufe kansa, ko ya aske gashinsa, ko ya ɗaura kewayen tufafi, ko ya yanke kumbarsa, ko ya shafa turare. Wanda duk ya yi wannan, to ya aikata wato abin da yake na kuskure ne. Don haka sai hukunci ya hau kansa, sai ya yi fidiya. Abin da ake ce ma fidiya shine azumin kwana 3, ko ya ciyar da miskini shida, ko wani miskini mudu 1, ko kuma yanka rago. Don Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusk." Saboda haka wanda ya kuskure wannan sai ya yi fidiya. Azumin kwana 3, ko ciyar da miskini shida, ko kuma ya yanka dabba. Wannan shine. To sannan daga cikin abin da aka ce kuma dai har yanzu na cikin harama din, kada mutum ya yi, kada mutum ya farauta. Kamar ka ga wani tsuntsu ka kashe don ka ci, ko wani dabbar daji ka kashe don ka ci. Don an haramta mu wanda ya harama da aikin hajji ya farauta. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum." Ya ku masu imani, kar ku kashe farauta kuna masu harama da hajji. Ka yi harama da aikin hajji kuma ka je kashe farauta, ba za ka yi ba. Ko ma wani ya je farauta ya kawo maka, ba za ka ci ba, in dai shi mai harama da aikin hajji ne. Sai wanda yake bai yi harama da aikin hajji ba kuma ka ce maka ba, ya je har ya kawo nama wanda baka san kawai, wannan ba laifi a kansa. Amma dai kai ka yi, ko wani mai, ko ka ce a je a yi maka, to duka haramun ne wannan, bai halatta ga mutum ya yi wannan. Don haka wajibi ne sai ya kula da wannan.
To, akramakallah, idan mutum ya kuskure ga waɗanga hukunce-hukuncen da sun ka haramta ga mai aikin hajji, Menene hukuncin shi?
Na'am. Ai shi ne ga maka cewa waɗanga biyar na farko da ambata maka. Sai ya rufe kansa da wani abu, ko ya sa hulla, ko ya sa rawani, ko ya sa wani abu, ko kuma ya je ya aske gashin kai bayan ya yi harama da hajji, ya ce labbaik Allahumma labbaik, ko sai aka same shi mai aski kuma yana masa aski.
Ko
kuma shi da kansa ya aske gashin. Ko kuma ya yanke farce, ya yi harama da hajji bai sauke ba kuma ya yankan kumba. Shi yasa aka ce mutum ya yi tun kamun ya harama, domin kada abin ya dame ka bayan ka yi harama da aikin hajji. Ko kuma mutum ya shafa turare, ko kuma mutum ya yanke akaifa. To duk waɗannan abubuwa guda biyar su abin da hukuncin su fidiya zai yi. Fidiya ta kama shi. Muka ce hukuncin ta shine mutum ya azumin kwana 3, ko ya ciyar da miskini shida, ko kuma ya yanka rago ko akuya ko abin da ya kama da wannan. To amma shi wanda ya yi farauta, to shi za a samu mutane malamai guda biyu su masa hukunci. Gwargwadon abin da ya kashe sai ya ba da shi. In ya kashe jakin daji sai a ce to ya ba da raƙumi. Gwargwadon abin da kake kashe din shine za ka hukunci. Yahkum bihi zawai adlin minkum. Wannan ma'abuta adalci sai hukunci su ce ga yadda za a yi. Sannan akwai abin da aka hana har yanzu Akwai muqaddimatul jima', kamar mutum na tare da matarsa ko ya rungume ta ko ya sumbance ta nufin sha'awa, duk an hana. Ka yi harama da umra ko ka yi harama aikin haji, kuna tare da matarka, shikenan, tana wurinta daban, kana wurinka daban. Sai an sauke umra ko an sauke aikin haji. Don haka idan kuma ka yi, to shi ma ka aikata wato abin nan mahdurat, abin da aka ce mutum ya sauna kada ya aikata. Tunda Allah ya ce fala rafatha wala fusuqa wala jidal fil hajj. Arrafata shine mutum ya sadu da iyalinsa. To ko da muqaddima din shi, abin da introduction, abin da zai gabatar da kai ga wannan, kamar ka sumbunce ta ko ka rungume ta ko wani abu ko ka shafe ta nufin shawa, duk an haramta maka. To idan mutum ya wannan, shi ma ya yi kuskure. Yawwa. Sannan daga cikin mahzurati ne ihram har yanzu dai, idan mutum ya harama da hajji ba ya kulla aure ga kansa, ya ce ko neman aure zan yi, na ga wata mata ina so, don haka ina aika mutane aika kaza, duk ba za a yi wannan ba. Sannan ba ka kulla aure kai, wani ba zai zo ka kulla masa aure ba. Sannan ba za ka zama waliyin wata ba ka kulla mata aure. Ba ya aure, ba ya arwa. Yawwa, shi wanda ke mai harama da hajji.
Kuma ba ya tsaya ma wani ga aure.
Yawwa, saboda ai yanzu shi abin da ke gabansa shine aikin hajjin nan. Wani duk abu shugul wanda ya ɗauki hankalinsa, to an hana masa. Don haka
Wato an yi haka ne don a keɓance kowane irin al'amari na rayuwar duniya, a koma ga
a koma ga aikin hajji da aka sa. Don haka wannan shine. Amma idan mutum ya kuskure ya yi jima'i bayan ya yi harama da hajji ko umra, to hajjin sai ya lalace.
Ya lalace.
Yawwa. Kuma wajibi ne sai ya ci gaba da aikin hajjin sai ya gama shi, sannan shekara mai zuwa kuma sai ya dawo rama.
Sai ya dawo.
Sannan kuma ya nemi gafarar ubangijinsa. Wannan shine sakamakonsa.
To yanzu kamar akramakallah, misali mutum da ya je da shi da iyalin shi.
Na'am.
So bayan ya zo daga miƙati ya yi harma, sai ya je ya sadu da iyalin shi.
Na'am.
To yana iya kuma lokaci bai kure ba na sake dawowa daga Madina komawa miƙati da kuma ci gaba da aikin hajji?
Ai ka riga ka ɗauko. Ka riga ka zan mai harama da hajji kuma. To bi za ka kalo da harama kuma kai ba kammala aikin hajji ka ba.
Ba Kammala aikin hajji. A to ai aikin hajjin ka riga ka lalata shi tunda ka yi kuskure ma shari'a.
Ai lalacewa da aka ce kuma wajibi, sun ce maka wajibi ne kuma ka ci gaba da shi.
Ci gaba.
Sai ka kammala shi.
Ya zama maka izina da wata shekara.
Yauwa, shekara kuma ta hajji na nan kanka. Sai ka dawo.
Na gane.
Amma ita matar in tilasta ta kai ba da son ta ba, da ƙarfi kai mata, to ita hajjin ta bai lalace ba. Illa sai wanda aka tilasta masa, wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Amma ita inda yadda ta ne kama da yadda kuka yi wannan, to wajibi ne sai kun ci hajjin ya lalace, kuma wajibi ne a cigaba da hajjin. Baka ce tunda ya lalace ai mu dawo mu sake dawo mu koma ɗauko sabo. A ba wannan.
Yawa, don masu Masu bibiyan musu fahimci bambanci tsakanin wanda ya fara ya ce ya dawo zai sake komawa tun da ya kuskure.
Istimrari za ka yi. Aikin haji idan an fara shi Kamar sallah ce, ka zo kai kabbara harama, Allahu akbar, to shikenan, ai ci gaba za ka yi da sallar.
An fara kenan.
Ko da wani abu na rabkanuwa ya faru, gyara za ka yi, ka ci gaba da sallar. Ka baka ce tun da rabkanuwa nake yi
bari ka sallame ka sake komawa.
To wannan dai ake so wadda ka fara ita ake so ka gyara.
To Akramakallah, misali yanzu mutum ne ya fara aikin ibada, aikin hajji da shi, sai aka je kayan a kammala aikin hajji sai Allah ya mai rasuwa. Yaya aikin hajji shi yake?
Ai shi yana kan aikin hajji ne. Sai Allah subhanahu wa ta'ala mai rasuwa.
To yana da ladan aikin hajji shi?
Yana da Aikin zai ya lada ma cikakka, sannan kuma zai tashi ranar kiyama yana talbiya. Za a tada shi a cikin wannan kayan nashi, wannan haramin nashi da yake da shi, yana talbiya: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Saboda haka za a yi masa wanka, ba za a rufe masa kansa ba tun da shi ya yi harama da hajji. Haka za a ɗauke shi da wannan haraminsa a sanya shi a cikin kabarinsa, a cikin lahad. Wani lokacin da manzo Allah ya haji alaihi salatu wasalam, akwai mutum da ya faɗo akan dabbarsa, shi ma sai ya mutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a rufe shi a cikin wannan tufafin nasa, kuma kada a rufe kansa. Manzo Allah ce zai tashi ranar kiyama yana talbiya. Saboda haka shi wannan wani shi'ari ne, wani girma ne kuma da Allah ya sa maka. Ka tashi ranar kiyama kana talbiya gaban ubangijinka cewa kai ma'aikacin haji ne.
To wanda kuma Allah ya ma rasuwa bayan kammala aikin hajji ma ana shirye-shiryen dawowa gida?
Wanda Allah ya marasuwa bayan ya sauke aikin hajjinsa, to muna fata Allah ya sanya hajjinsa ya zama haji mabrur.
Amin.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hajjin mabrur laysa lahu jazaa'un illa janna. Shi wannan hajjin mabrur da aka yi bai da sakamako sai aljanna. To idan kai hajji mabrur, duk abin da mutum ya gabatar, manzo Allah ya ce zai koma ka yomin waladatu ummu, kamar da mahaifiyarsa ta haife shi zai koma. Ka gama aikin haji, ka yi hajjin ka mabrur, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai koma ka yaumin waladatu ummu, kamar da mahaifiyarsa ta haife, ba da zunubin komai. To kaga idan mutum ya samu irin wannan, Allah ya san hajjin sa mabrur ne kuma Allah ya karɓe shi.
Sannan kuma ya zamana ainihin ya mutu a wani lokaci, kaga ba da wani zunubi a kansa kenan. Wallahi alhamdu. Dama idan mutum ya aikin hajji ya dawo, in dai hajji su karɓaɓɓe ne, to alamun da za a gane cewa karɓaɓɓe ne shine a ga ya takaita wasu ayyuka da yake na barna yanzu babu su. Don Allah ya shafe waɗancan, kuma Allah ba zai bar shi ya ɗauki wasu ba. Amma in ka ga mutum ya zo aikin hajji ya dawo kuma ya shiga cikin barnarsa, to wa iyazu billah.
Iyazu billah.
Saboda haka aikin hajji daga cikin hikimarsa akwai karkare tsatsa zunubin mutum. Duk abin da mutum ya aikata da umra da hajji suna karkare abin da ke tsakaninsu.
Da samun shari'a sabuwa.
Da samun shari'a sabuwa. To wannan shine dai abubuwan da ya zama sunnoni na harama da hajji da kuma mahazurat da aka ce kada mutum ya yi wajen ya yi harama da hajji. Don haka a takaicin takaitawa za mu ɗauki cewa wannan rukuni na farko, mun bashi ɗan bayanin da ya kamata a ce an yi masa, wanda ya kamata alhaji ya gane shi.
Na farko, gaba ta
Ya yi harama a miƙati, kuma ga abubuwan da aka ce kada yi, insha Allah.
Masha Allah. To akramakallahu, da yake su rukunan aikin hajji guda huɗu, mun yi rukuni na farko yanzu. Menene kuma rukuni na biyu? Kuma shi yaya aka fara shi da kuma yadda aka gabatar da shi?
Rukunin aikin hajji na biyu bayan mutum ya yi harama da aikin hajji shine ɗawafi. Ɗawafi shine rukuni na biyu. Abin da ake cewa ɗawafi shine mutum ya je Ka'aba ya zagaye ta sau bakwai. Wannan shine ɗawafi.
Da kayanka na gida ko da harami?
Ai da ma tun da kai yanzu ka yi harama da hajji, ai batun kayan gida ba shi kuma.
Babu shi.
Sai ran da kuma ka aji wannan harama din. Don haka ka yi harama daga miƙatinka. Ai ba wani aiki da za ka yi illa talbiya kawai ta samma kuma Baitullahi Haram. Don haka ka taso daga Madina a cikin mota ko a cikin jirgin sama ko a cikin jirgin ƙasa ko a kan ma ka zo, kai tsaye da ka zo sai ka tasamma harami. Lalura kawai da aka baka dama ka yi shine ka je gida ka sauke kayanka ba tare da an kwanta an yi bacci ko wani abu, kawai a tasamma harami domin yin wannan dawafi, A ci gaba da ibada.
Ci gaba da ibada.
Don haka idan mutum ya zo ya zagaye wannan ɗaki ɗin zagaya bakwai, shi ma ɗawafi yana da sunnoni wanda ya kamata a kiyaye su. Yana da ladubban da ya kamata a kiyaye da kuma yadda ya kamata a yi shi. Har da shuruɗu ma yana da. Shi ɗawafi yana da sharaɗi, yana da sharuɗa ina jin kamar guda uku. Na farko, niyya lokacin da mutum zai shiga ɗawafi ɗin. Ba kawai mutum ya zo ɗakin Allah subhanahu wataala kawai faɗa ya kama ɗawafi ba. Ya kamata ya samu natsuwa, jagorancin malamai, ko shi in malami ne jagoranci a cikin natsuwa ya karantar da mutane ina ne ya kamata fara ɗawafi, sannan kuma so nawa za a yi, ina ake cika ɗawafi, mi aladubar ɗawafi a sharuɗansa. To sharuɗansa shine niyya, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat. Dama kowane aiki da mutum zai yi dole sai ya niyya kansa. Fa innama likulli imrin ma nawa. Don haka duk aikin da mutum ya shiga bai niyya ba, wannan aiki batacce ne. Niyya ita ce zuciya ta kowane aiki. To sharaɗi ne mutum zai yi ɗawafi ya zo da niyya. In ɗawafil qudum ne zai yi, in ɗawafil ifada ne zai yi, kowane ɗawafi zai yi, in ɗawafil tadawwu'i ne zai yi, ya zama dai ya kudurta a duniyarsa cewa ɗawafi zai yi. Ba kawai mutum ya je ya kama kewaye ɗaki ba kanan kawai babu niyya. Manzo Allah ya ce innamal a'malu binniyat. Don haka babu mai makawa ga wanda yake mai ɗawafi sai ya yi niyya, ya yanke zuciyarsa akan yin ɗawafi saboda ibada ga Allah subhanahu wataala da kuma da'a gare shi. Wannan ɗawafi zan yi ibada ne na hajji, kuma ibada ne ga da'a ga Allah subhanahu wataala zan yi. Na biyu, ya zama mutum yana da tsarki, shine shar'i na biyu. Ɗahara na jikin, dattin jikin mutum da kuma tsarki na hadasi. Dole mutum sai ya yi alwala. Idan akwai janaba ta same shi, dole sai ya yi wanka. Misali, ko ta hanyar mafarki ko wani abu, wani abu ya fito masa, to wajibi ne ya samu tsarki. Domin mai aikin hajji idan ya mafarki, shi da ma ba laifi ga wanda ya mafarki. Rufi alƙalam an salatin, daga cikinsu akwai anna'im hatta yastayqiz, mai bacci. To saboda haka sai mutum ya samu tsarki na hadasi da kuma na habasi. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tawaf hawla al-bait misl salat. Manzon Allah ya ce shi dawafi kamar sallah ne, sai dai kuna magana a ciki. Manzon Allah ya ce wanda ya magana ya dawafi, to kada ya magana sai abin da yake alkhairi ne. Don haka ga sharadi na biyu bayan sharadin niyya, sannan kuma ya zama sharadi na tsarki dai.
na magana,
Ya zama ya tsarkin habasi da kuma tsarkin hadasi. Sannan sharadi na uku kuma su ta cewa al'aura. Kada mutum ya dawafi al'aurarsa a waje, kamar yadda mushrikai suke yi, ko kuma yadda wasu ke sakaci. Dole ne ko da zani zaka daura, Ya zama ka sai yawwa, ka ɗauki mataki.
To ya zama
Yawwa, sai ka rufe jikinka. Sai ga ɗawaful ƙudumu ne kawai aka ce mutum ya kware wannan kafaɗarsa ta dama.
Ta dama.
Yawwa, amma yana gama ɗawafinsa sai ya ɗauki mayafin sai ya rufe jikinsa. Ba kamar yadda wasu jahilci ne ka ga mutum a cikin harami ya kware jikinsa har al'aura sama. To wannan haramun ne, baya halatta. Don haka mai ɗawafi wajibi ne dole sai ya abin nan, sai ya rufe al'aurarsa. Sannan shar'i na huɗu, ya zama ɗawafin da kake a cikin masallaci ne. Mutum ba zai ce ya kama kewaye bayan masallaci ba shi ɗawafi yake. Cikin masallacin zai ɗawafi, a cikin matsaf inda ake ɗawafin, ko ƙasa ko sama, ya zama ɗakin ne a cikin masallaci kake zagayarsa.
Ba wai waje ba.
Ba wai wajen masallaci gaba ɗaya ba, ya zama cikin masallaci ne, ko a nan cikin matsaf ɗin ko kuma a tausi'a da aka yi a sama ko a ƙasa, ya zo kana ɗawafin kana kewayen masallacin kuma kai kana cikin masallaci. Wannan shi ma sharaɗi ne. Da mutum zai tsaya can wajen masallaci ya ce kai ai zama ta yawa a ciki, bari in tsaya nan wajen ita kewayen masallacin, ba dai ɗaki na ciki ba, in ita kewayen masallacin, to wannan ɗawafin sa bai ba. Wajibi ne mutum ya zama ɗawafi a cikin masallaci ne, wato ko da nesa da ɗakin ne. An fi son mutum ya kusa da ɗaki, amma dai ko nesa da ɗakin ne, in dai a cikin masallaci ne, to wannan ɗawafin sa yayi kuma sharaɗin ɗawafin sa ya cika. Sannan kuma ya zamo ainihin lokacin da yake ɗawafi ɗakin a hannun hagunsa yake. Yawwa, kaga hikima ta Allah subhanahu wataala. Allah madaukakin sarki ya sa duk abin da zai a fara da dama.
Na'am. Kana yi haka ke kana kewaya ba kana
Yawwa, amma dai shi ɗawafi yadda manzon Allah ya karantar, sai ka sa ɗaki a hagu, don haka hagu ake yi. Yawwa, ita ibada ce wadda ita hagu ake tafiyar da ita. Haka Allah ya tsara ta, haka manzon Allah ya karanta alaihi salatu wassalam. Shi yasa wasu mutane sai su ɗauki hukunci. Akwai abubuwa ɗaiɗaiku waɗanda kamar shi manzo Allah ya karantar da mu duk abin da za a fara dama, a fara dama. Manzo Allah kamar sa suturarka, sa takalmanka, sa komai ne dama. Yu'jibu tayamun alaihi salatu wassalam. Shi yasa wajen sallah sai su cewa ai sahu daga dama ake farawa. To shi ma manzo Allah ya karanta tsakiya ake fara sahu, ba daga dama ake fara. Kamar yadda Allah ya sa ya dawafi hagu ma ake yi gaba ɗaya. To don haka ya zama dawafi din ɗakin sai ya zama wajen hagu ne. Sannan sharaɗi na bakwai ya zama shine kewaya bakwai mutum zai yi. Mutum zai fara ɗawafinsa daga ainihin Hajarul Aswad. In ya zo wurin nan ya ɗawafi, to shikenan sai ya ci gaba ɗawafinsa. In ya dawo nan wurin ya yi ɗaya, in ya dawo nan wurin ya yi biyu, in ya dawo wurin ya yi uku. To wannan shine wato shuruɗu na ɗawafi. Yawwa, guda kamar bakwai ne ga sun ambata, wanda yake wajibi ne mai niyyar ɗawafi ya zama ya kiyaye akan waɗannan abubuwa. Ya zama da farko akwai niyya, akwai tsarki, akwai rufe al'aura, akwai ɗawafi a cikin masallaci. Sannan ya kasance wato shi mai ɗawafi ɗakin na gefensa na hagu, sannan kuma ya zama ya yi kewaya bakwai. Wannan shine sharuɗin da ya kamata ya cika.
To akramakallah, in mutum ya maimakon ya yi kewaya bakwai sai ji ya yi biyar?
Lazim ne sai ya cika.
Wai misali kaga bakwai ne, sai mutum ya yi biyar bai cika biyu ba.
Eh, ya fita da masallaci?
Eh.
Sai ya dawo ya cika shi.
Sai ya dawo. To in bai dawo ya cika ba kuma?
Albida, to kaga ai bai cika bai cika aikin hajjinsa ba.
Bai cika
Nan bai dawafi ba, don sharadi ne. Sharadi kuma sai ba aikin bai cika sai da sharadin. To tun an sharadin cewa sai ya yi zagaye bakwai, idan ya yi biyu, uku, huɗu har zuwa shida bai cika ba, to kamar bai yi ba kenan. Saboda haka bakwai zai.
To in mutum akwai wani hukunci wanda bai cika ba?
Ai na gaya maka cewa ɗaya daga cikin rukunan nan guda huɗu muka ambata, ko harama, ko dawafi, ko sa'ayi, ko tsayuwar Arfa, idan ya faɗi to hajji mutum ya lalace. Saboda haka wannan shine hukuncinsa, hajjin sa ya lalace. Yawwa, amma yanzu muna magana ne akan ya ake yin dawafin. Kaga ya mun kawo sharuɗansa, shine rukuni na biyu. Sannan akwai sunnonin da ya kamata mutum mai dawafi kuma ya kula da su.
Ya kula da su,
Yawwa. Kaga daga cikin sunnonin da ya kamata mutum ya kula da su wajen dawafi akwai abin da ake cewa arramal, wato sassaka da zaka yi. Idan mutum ya shigo wannan ɗawafin qudum kawai ake yi. Kana shigowa masallaci ka hangi ɗaki, sai ka tasamma inda ake cewa Hajarul Aswad, wato sai ka sumbunce shi da bakinka in zai yiwu. Idan kuma turmutsi ya yawa ba za ka iya Kaiwa ba, sai ka ɗaga hannunka, sai ka sa sanda ka sumbunci, ka taɓa shi, sai ka sumbunci sandar.
kaiwa wurin.
Idan kuma ba za ka iya ba, sai ka ɗaga hannunka, sai ka kabara bismillahi Allahu akbar. To a nan daidai Hajarul Aswad ɗin, Kuma yanzu an sauwaƙe, ko da nesa kake da shi ɗaki ɗin, an sa maka fluorescent wanda yake ga yanan green, wanda yake shine dabra da Hajarul Aswad ɗin. Don haka sai ka zo wurin, sai ka tsaya, sai ka ɗaga hannunka ka ce bismillahi wallahu akbar. Nan ne ake fara yin ɗawafi. Kana iya yin addu'a ka ce bismillahi Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa wafa'an bi ahdika wa ittiba'an li sunnati nabiyyikal Mustafa sallallahu alaihi wasallam. To sai ka fara. To dan nan wannan kewaya ta ɗaya, kewaya ta biyu, kewaya ta uku, na ake son ai arramar din sassaka. Abin da sassaka shine mutum ya ɗan yi kamar gudu zai yi, amma kuma yana matsa kafafuwansa.
Kuma ya hita.
Yawwa. To wannan shine sassaka. Idan zai yiwu. Idan turmuci ya yi yawa sai kai abin da Allah ya hore kai. Yawwa. Don akwai sadda turmutsin zai yawa ba za ka iya daga kafa ka kai wannan sassaka din ba. Amma dai a zuciyarka kasancewa sunna ne ka yi, kuma ya kamata ka yi. Inda ka samu chance kuma sai ka yi wannan sassaka din.
Inda ba sarari sai ka ci gaba da.
Yawwa, sai ka ci gaba da abin da ya kamata ka yi. Wannan kuma zagaye na uku na farko, su za ka yi sassaka gare su. Idan ka gama shi kenan, sauran sai ka yi tafiyar ka al'adi. Tafiyar da ka saba yi, sai ka ci gaba tafiyar ka. To wannan shine sunna ne na yin wannan sassaka din, ya zama mutum ya yi shi. Sannan daga cikin sunnonin kuma shi ɗawafi ɗin, akwai mutum ya kware wannan kataf nashi, wannan kafaɗa, yawwa, ta hannun dama, wato ya ɗauki wannan haramin sai ya sanya shi ƙarƙashin hammatarsa sai ya yafa shi. To sai ya zama nan a buɗe yake. An ce tarihin wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo zai yi aikin haji, sai mushrikai suka ce a zo a kallon yadda manzon Allah zai yi alaihi salam, ko kuma lokacin da manzon Allah ya zo zai yi umra, cewa ai rashin lafiyar Madina ta kama sahabbai, duk sun rame, sun zama ba su da wani katabus. Don haka sai manzon Allah ya ce a'a, a fitar da wannan kafaɗin da dama don su gani cewa cikin lafiya kuma a sassaka din. Ta zama sunna tun daga wancan lokaci har zuwa yau ana yin wannan sunna din. Sannan daga cikin sunna kuma akwai taqabilul hajar al-aswad. Shi ma zuwa ka sumbanci hajar al-aswad duk lokacin da ka zagayo. Na farko ka zagayo ka sumbance shi, in baka iyawa ka daga hannunka, bismillah wallahu akbar, ɗaya kenan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Sai ka ci gaba. Na biyu kuma ka zagayo ka ɗauko ka zo wurin ko ka sumbance shi ko ka daga hannu. Shi ma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, taqabilul hajar al-aswad. Sannan faɗin wannan addu'ar na faɗa farko cewa bismillahi wallahu akbar, Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa wafa'an bi ahdika wa ittiba'an li sunnati nabiyyikal Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Shi ma faɗin wannan shi ma sunna ne wajen mai dawafi. Sannan akwai yin addu'a lokacin da mutum yake dawafi, sunna ne. Kada mutum yana dawafi bakinsa gum, bai cewa komai.
Yana ta dawafi kawai.
Yawwa, kamata yayi sunna ne ya riƙa addu'a. Aƙalla rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina
Akramakallah, akwai maniyyatanmu da wasu kalmomi na Larabci suna buwaya su. Ya halatta mutum ya yi da Hausa?
Ya halatta ƙwarai. Sai ko da yaren da ya iya.
ko da yaren da ya
Ko da Turanci, ko da Fulatanci, ko da Hausa, ko da komai zai yi. Allah ka gafarta mahaifana. Allah ka yi musu gafara, ka yi wasu kaburburansu. Allah wannan aiki nake, Allah ka karɓe shi. Allah ka yi mana gafara, Allah ka gwada musu sakamakon aikin nan ranar kiyama. Allah ka yi albarka ga zuriyata. Allah ka sanya su makarantar Alƙur'ani ne masu bin sunnarka. Allah ka yalwanta masu a cikin arzikinsu. Allah wannan duniya ka rayar da mu rayuwa mai kyau a ciki, ka ba mu arziki, ka haɗa kasuwancin mu, duk abin za ka roƙa, ka roƙi Allah subhanahu wataala. Amma a cikin khushu'i da kaskantar da kai. Amma dai mutum kada ya tsaya ambaton kawai abin da ke duniya ne. Ya zan shi kawai in zai roƙo shi duniya kawai zai roƙa. A'a, sai ya haɗa, ya roƙi duniya sai da lahirarsa.
Kamar yadda mutanen Makka yi su je su roƙon duniya.
Rabbana atina fid dunya hasana, Yawwa, wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Don Allah ya zargi masu zuwa su roƙi duniya kawai. Daga cikin mutane akwai wanda ya ce rabbana atina fid dunya hasana wa ma lahu fil akhirati min khalaq, bai da wani rabo a lahira. Daga ciki kuma akwai wanda ya ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Saboda haka wannan shine addu'a wanda ya fi, wanda ya kamata a ce. Yawwa, amma sunna ne. Shi wannan dai addu'a ba shi da wahala. Kusan kowane mumini ai ya iya rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana. To sunna ne duk ka zagayo wannan shauɗin na farko in zaka cika shi, ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. In ka sake zagayo na biyu, ka ce bismillah wallahu akbar, ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Haka zaka ta yi sai ka cika shauɗi bakwai. Yawwa. Amma kuma daga cikin sunna wadda manzo Allah ya ambata, akwai shafar rukun yamani da hannu. Wannan gimshikin wanda ke kallon Yaman, wato wanda daga shi sai rukuni wannan Hajar al-Aswad. To in ka je sai ka sa hannunka sai ka shafe shi in zai yiwu.
In kuma ba zai yiwu ba, shikenan.
In taro ya yi yawa, Shikenan.
In taro ya yawa, shikenan. Eh, sai ka wuce abinka.
Amma dai an so ka shafe shi.
An ka shafe shi. Yawa, in ka shafe shi sannan ka zo ka sumbanci Hajarul Aswad, sannan sai ka wuce kuma.
Ka wuce.
Yawa, in baka samu dama kuma, in ka zo kawai sai ka ɗaga hannunka, ka je can kuma wajen Hajarul Aswad ka ɗaga hannunka, kai kabbara, bismillah Allahu akbar, shikenan ka ce abinka. To wannan shi abin nan. Bayan mutum ya gama kuma dawafi, idan mutum ya dawafin sa na ɗaya, na biyu, na uku, na bakwai, har zuwa na bakwai ka gama, to an sunnanta maka ka je al-multazam. Al-multazam wani wuri ne da ke tsakanin ɗaki da Hajarul Aswad. An so ka yi addu'a a nan. In ma zai yi ka aza ƙirjinka akan wurin, Akan Ka'aba, akan wurin, da kuma gehen fuskar ka aza in zai yi.
Akan wurin.
Manzo Allah ya haka nan alaihi salatu wassalam. Amma idan yayi wahala kuma shikenan, sai ka zo inda ya samu sai ka yi addu'a. Ana karɓar addu'ar mutum a wannan wurin tsakanin ɗaki da kuma ƙofa, tsakanin ƙofa da kuma Hajarul Aswad. Shi ake ce multazam. Shi ma sunna ne mutum ya zo wannan ya yi addu'a a wannan wurin. Sannan bayan shi kuma sunna ne mutum ya yi sallah raka'a biyu bayan gama dawafi. Sai ake ce ma raka'a tayil dawaf. Ka gama dawafi raka'a ka nawa? Raka'a bakwai. Sai ka je bayan muqam Ibrahim alaihi salatu wasalam sai ka sallah raka'a biyu. Yawwa, ba tilas ba ne sai ka zo dab da muqam Ibrahim wanda suke yi. Kana ma gitta kanka akan haɗari.
Amma dai Sunna ce mai ƙarfi.
Sunna ce.
Ka zo ka yi.
Ai kamar mutum bai, kamar yanzu ka yi sallah, ka gama sallah ne raka'a huɗu ko biyu, sai baka sallame ba. Ka tashi ka tafi abinka. To haka yin mai dawafi yake, ya yi dawafin sa bai je raka'a biyu ba, kamar bai sallame ba. Don haka sai ya je ya yi wannan raka'a biyu, shi ke nuna cewa ya sallame, wa ya ƙare da wannan dawafin.
Ya yi wannan raka'a biyu.
In ma ci gaba da dawafin sa kuma sai ya ci gaba da dawafin.
Sai ya ci gaba.
In ya gama kuma sai ya je ya raka'a biyu sai ya ci gaba. Wattakhidhu min maqam Ibrahim musalla. Ku riƙi wurin sallah a maqam Ibrahim, ku yi sallah a wurin.
Masha Allah. Na'am, akan kula gashi mun biyo hanya wadda mai kallo ba zai so ya ji an gintsa shirin daga nan ba, amma tunda yanayi na aiki yau da kullum a lokaci yakan yawan ɗaga mana hannu domin wato shigo wani shiri na gaba. Duka duka haka za mu zo ƙarshen wannan shiri na yau, sai kuma shiri na gaba za mu ji ina za a fara daga cikin wannan rukuni na biyu da kuma iya sunnonin inda za mu tsaye da su ko kuma inda za a ci gaba da jin bayanai a kansu. Amma dai a wannan karo wannan shine wurin ɗawafi da muka kai ƙarshe da kuma raka'a biyu da aka yi bayan kammala ɗawafi. A nan za mu dakata, sai kuma in Allah albarkace mu da samun wani lokaci na gaba domin kawo muku wannan shiri. A madadin babban malaminmu a Sheikh Dr. Abdullahi Maharuz Talata Mafara da ya jagorance mu wurin wannan shiri, sai ni Nafi'u Aliyu da ne ka gabatar da wannan shiri, a madadin wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri a Sheikh Dr. Abdulaziz Yari Talata Mafara, muna muku ban kwana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك